Chamber of Commerce, Mine and Agriculture, wanda tun ba yau ba, tun da Allah ya kaddari mai daraja gwamna a His Excellency Dr. Dauda Lawal ya fara hudodin shi na siyasa, mai girma a Dr. Hassan Buhari ya ba da gudunmawa sosai. Akwai ƙungiyar da muke tare da ita wadda already gaskiya ƙungiya ce ta siyasa, wadda shi dan siyasa ne, tun da siyasa da izinin Allah ta taka rawa ga inda yake yanzu. So bisa wannan, waɗanda muke tare da su tun ba yau ba, shi ya sani, ya san duk wasu daga cikinsu, mun yawo da su duk inda mai daraja gwamna ya shiga. Tun ba yanzu ba sun ka ta mun magana akan cewa ya kamata su samu dama su iske mai gida su karrama shi bisa mutuntawa da kuma gudunmuwa da ƙoƙarin da ya yi na ganin cewa mai daraja gwamna ya samu nasara ta ita wannan kujera da yake a kai yanzu. Muna da yaƙini cewa manuwa da kyakkyawan niyyar da yake da ita shi yasa ya goyi bayan mai daraja gwamna, kuma da izinin Allah mai daraja gwamna zai taimaka, zai riƙa mishi wurin ganin cewa ya samu nasara shi ma wurin tafiyar da wannan kujera. Muna roƙon Allah ya mishi jagoranci, ya bashi nasara a kai. A mai girma president, kamar yadda haka gani, kusan waɗannan duk yara ne waɗanda mun yi gwagwarmaya tare da su, kuma yara ne waɗanda muke tare da su. Sun yi magana sosai, suna kuma yabawa, suna ƙoƙari, musamman duk abin da nake ɗauka naka ina yaɗawa, suna daga cikin waɗanda suke ɗauka suna yaɗa shi. Kuma kai shaida ne akan cewa tare da wasu su duk muka yi yawon da muka yi na wannan gudunmuwa da aka baya, suka ce za su zo su same ka su gabatar da award na girmamawa kuma da irin ƙoƙarin da aka yi ga ita wannan gudunmuwa da aka bayar ga mai daraja gwamna. Wannan ƙungiya, ranka yaɗe, kamar yadda na gaya maka, yaranka ne. Akwai gudunmuwa da taimako da mun san kana yi, kuma ni shaida ne akan taimakon da kake yi. Muna roƙo gare ka akan irin abubuwan da aka yi, da Allah da a taimaka musu, su ma Allah suna cikin wanda suka ba da gudunmuwa sosai ga wannan ta yaran kai. Sannan duk wani abu da ya shahi naka, ni dai wallahi ba abun nan ba, mu gaba gaba muke, mu ne sahabban harko, kuma ko da yaushe muna yi, da daɗi da ba daɗi muna akan yi, kuma za mu ci gaba da yi ranka yaɗe. Shine nace to za su zo su same ka, ko ba komai a yi hotuna a yaɗa kamar yadda aka saba yaɗawa, kuma su ji daɗi sun haɗu da kai sun gabatar maka da wannan award. Duk da yake lokaci ba za mu samu damar cewa duk da su kowa ɗaya jawabi ba, sai a ba dama ga sunan sai a matsayi.
Alhamdulillahi, membobin wannan ƙungiya wadda muka yi tafiya tare da ku, alhaƙiƙa ina alfahari da ku, komin lokacin da muke wannan fafutuka na wannan neman kamfen na mai daraja gwamna, ni shaida ne tare duk ba inda mu shiga tare da ku ba, da abubuwan da duk na biyo baya da har cikin ɗaya daga cikin ku lokacin da muka je Mafara, 'yan ta'adda suka sassare motocinmu, Allah ya tsare, kuma dai alhamdulillahi kuma abubuwa suka yi daidai. To ina tabbatar maku insha Allahu ba mu manta da ku ba, za mu bi hanyar da ya kamata mu ga an taimaka da yadda Allah. Ita tafiya waga ta amana ce akai, kuma insha Allah ina tabbatar maku za mu yi wani abu akai da yadda Allah. Don haka ƙara haƙuri, ba da daɗiya ba insha Allah za mu ga abin da za mu yi. Kuma na gode, na gode da wannan karrama da kuka yi mini, na gode. Masha.
Chamber of Commerce ta jihar Zamfara, kuma kun nuna ku jajirtacci ne, yaran masu mutunci, da ganin cewa irin yawon da kun kai wurin kamfen na neman goyon bayan ku ga mai daraja gwamna ya kai ga wannan kujerar, kuma kun iya tunawa cewa duk abin da aka yi har tsawon yanzu mai daraja gwamna yana bisa kujera har wata 7 zuwa 8, kuka ga ya dace ku zo ku ma shugaba ku yi biyayya har ku bashi katin award na nuna cewa gwarzo ne a tahiyar mai daraja gwamna. To wannan abu da kun yi, muna godiya gare ku, kuma muna roƙon ku ci gaba da irin wannan. Shine nuna kun fara shigowa, kuma za ku ƙara ƙarfafa tahiyar siyasa.
Wannan abu da kun kai yana da kyau, kuma Allah ya ƙara taimakawa.
Wane ne zai jawabin godiya?